Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, muradin zuciya. White Blood Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri na Muradin Zuciya, shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafi. Ga shiri na Muradin Zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda aka tafi da Hasina da kuma malaminta zuwa ofishin 'yan sanda domin shirin tura ta kotu yanke mata hukunci akan abin da ta shuka. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Ashe Nuwaira ta daɗe da ficewa daga falon, tana can ƙofar gidan tana jiran fitowar Hasina. Hakan yasa tana ganin fitowarta a yanzu ta yi saurin shan gabanta, ta ɗaga hannu ta tsinke ta da wani mahaukacin mari. Kan ta ɗago daga hayyacinta ta kai mata wani mugun naushi a daidai bakinta wanda ya sanadiyar zubewar haƙoranta guda shida nan take. Cikin matuƙar tsana ta yi wani nishi, ta yi mata wata muguwar cakuma, ta hau jijjiga ta, ta yi wurgi da ita jikin bango, ji kake gab ta yi muguwar buguwa. Hakan bai Manuwera ba, ta yi wani kukan kura za ta haye kanta. Hisham ya shiga tsakani yana cewa, "Yawa ma anti, ko ba komai kin nuna mata shiru shiru ba tsoro ba ne, kawai gudun magana ne. Kin nuna mata ba kya jin tsoronta ko kaɗan. Yanzu gaya min me kike ji a ranki dangane da ita?" Nuwaira ta rungume shi cikin kuka ta ce, "Wallahi love, ji nake kawai na kashe ta na huta saboda tsabar tsana. Wallahi na tsane ta, ba na son ta. Ku bani wuƙa ni ma ne mata yankan rago kamar yadda ta yi wa ɗana." Hawaye ne ya zubo ma shugaban 'yan sandan da yaransa, suka girgiza kai don sun san babu daɗi ne fa a zuciyar Nuwaira. Shi yasa suka bar ta ta yi wa Hasina ya ga ya ga kafin a zartar mata da hukuncin. Hisham ya ɗago da fuskar Nuwaira ya shiga lashe mata hawayen cikin so da ƙauna cike da muradi, ya ce, "Kwantar da hankalinki matata, don ba ta yadda za a yi yawan jama'an nan su tsine mata bata ga bala'i a rayuwarta ba. Kila kafin mu yi wani kyakkyawan motsi Allah ya yi ikonsa a kanta. Ni dai na yi miki alkawarin idan har ba a kashe ta ba, ni zan bi dare na bi rana na kashe miki ita." Nuwaira za ta kalli inda Hasina take, sai Hisham din ya yi saurin juyo da kallon nata gare shi yana ci gaba da cewa, "Ba na son ki dinga kallon ta." Sai kawai ta kwantar da kanta akan kirjinsa tana cewa, "Mu je gida love, mu je ka bar nutsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi ina ji na ina shiga cikin wani hali." Ya ce, "Na gani anti." Nan shugaban 'yan sandan ya ƙara gaba da su Hasina, sai Hisham ɗin ya ja Nuwaira ciki inda su Baba Alhajin suke. Kowa kawo rayuwar tasu albarka yayi da jin ƙaunarsa a ransa. Sannan Hisham ya ma su Momi da Baba Alhajin sallama suka bar gidan. Hasina ko suna sauka a ƙofar 'yan sanda ta nemi arcewa duk da hannunta da ankwa, sai dai karya wata kwana da take tunanin idan ta yi za ta fara samun tsira. Kawai ba zato ba tsammani sai ji ta yi ta yi karo da wani ƙarfe a ofishin jami'an tsaron, ya huda mata ciki har baya tare da yin sama da ita. Nan take ya raba ta biyu. Allah sarki, abin dai babu kyan gani sam, dan dama su jami'an tsaron da suka ga ta yi wajen sun tabbatar ta kai kanta da kanta inda mutuwa take ne, shi yasa sam ba su yi bayanta ba. Nan wasu cikinsu suka je suka ɗauki mummunar gawar tata, sannan suka ƙarasa ciki da malamin nata. Sai kuma shugaban 'yan sandan ya kira Ahmad ya gaya mai abin da ya faru. Da ke Ahmad din har a lokacin yana gidan Baba Alhajin, nan ya gaya Baba Alhajin abin da ya faru. Baba Alhajin ko ya gaya wa kowa na wajen, nan dangi kowa ya ji Hasina mata mutu kan a zartar mata da hukuncin. Ba wanda ya shiga damuwar hakan, sai ma Allah shi kara da wasu ke cewa momin su Minatun ce dai ta faɗi. To ga duka ga tsinka jaka. Tana cikin jin zafin sakin da mijin nata ya mata, gashi kuma wai Hasina ta mutu. Duk da dama tana sane da dole a kashe ta, amma magana ta gaskiya ta so ta yi ban kwana da Hasina, kasancewar ita ce yarinyar da ta fi so a duk cikin yaran nata. Wannan faduwar da ta yi ya janyo mata shanyewar barin jiki. Sam uwarta da ta haife ta bata ji komai ba dangane da hakan, don tun da ta ji abin da Hasina ta yi a yanzu ta ji ta tsani maman nasu. To idan ita bata ji komai ba ma, waye zai ji? Ina Minatu? Ga baki ɗaya hankalinta baya wajen sam.
Bata damu da faɗuwar uwar tata ba, ta fi damuwa da gidan aurenta. Ba ta son mijin nata ya sake ta, ba ta so. Ramlat da Hannatu kam gidan momi suka yi tare da momin don su kwantar mata da hankali, duk da su ma nasu hankalin ya gama tashi. Sam idan abu ya zo daga Hisham ne, ta da musu hankali yake, don son shi da ƙaunarsa suke gabaki ɗaya. Hairana ma bin mamanta ta sai kwantar mata da hankali maman take, don ta san halin fitinar Hairana, sai ta iya zuwa yanzu ta jawo wata fitinar a gidanta, tunda Minatu ce ta zo a abokiyar zamanta. Daɗin su Minatu haƙuri ya dinga ba ma daɗin su Hisham da baban su Nuwaira da baba Alhaji, sun kuma fahimce shi, sun ce babu komai, ai bai san hakan za ta faru ba, da ya sani tabbas dan hakan ba ta faru ba. Nan suka dinga kwantar mai da hankali, ganin duk ya fi su shiga tashin hankali. Ai kamar maman su Nuwaira ta sani, Hairana na komawa gidanta ta hau tattara kayanta na sawa, wai wallahi ba za ta zauna da Minatu ba, tana kallanta a matsayin wacce ƙanwarta ta kashe wa 'yar uwarta ɗa. Lokacin da ta kira Ahmad tana gaya mai haka, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. Nan ya ce, "To fa, wai wata sabuwa," in ji dan caca. Nan ya karyo da kan motarsa sai gidan nasa. Aiko ganin ta yi tana tattara kayan nata, a cikin fusata ce, "Wai ke me yake damun ki ne? Me yasa kike da fitina ne?" Ta ce, "Ni fa ba zan zauna da matar da ƙanwarta ta kashe ma 'yar uwata ɗanta ba." Ya ce, "Ba ki da hankali baby, me zai sa ba za ki gane babu sa hannun Minatu akan wannan al'amarin ba? Yarinyar nan ta yi nadama abin ma da ta aikata a baya, ba ta fatan ta aikata irinsa a gaba. Tana so na sosai, tana tsoron na rabu da ita sanadin hakan. Ni na ga hakan a ƙwayar idanta." Oho, shi kenan, mutum ba zai taɓa canzawa ba kenan a rayuwarsa. Kawai idan kai masa shaidar cewa shi mugu ne, shi kenan, sai hakan ya sa maka yarda cewa ba zai taɓa canzawa ba saboda kai ne ka halicce shi. Ki duba fa, ita ce fa ta kai ni har inda malamin Hasina yake. Inda sona da ƙaunata ba su mata illa ba, yaushe ce da ta kai ni? Me yasa baki yi tunanin wannan zai ƙara zama ƙarin ishara a gare ta ba? To bari ki ji na gaya miki, dukkan mugun halin mutum daga lokacin da ya nadama, karɓarsa ake da hannu biyu, ba a nuna masa kyama da hantar ba a yarda da shi ba. Hakan shi yake sawa wasu su koma ruwa. Ba ni da abin so sama da ke Hairana, dan ina miki wani so wanda ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Ina zama da Minatu ne kawai saboda ƙaunar da take min. Yanzu kuma zan zauna da ita ne saboda na yarda da nadamarta. Zan tallafi rayuwarta dan na san ba ta da makama a yanzu. Zuciyarta cike take da tsoron kar na barta. Wannan dalilin yasa ba zan rabu da ita ba. Amma tun da kin ce ba za ki zauna da ita ba, hakan yayi, dan kina da damar da zaki duk yanda kika ga dama a yanzu. Na san kin san na damu da ke ne, shi yasa kowane banzan tunani idan ya zo miki kike karɓarsa ba tare da lissafi ba. Za ki iya zuwa gidan momi ki tare har zuwa ranar da zan gama gina miki inda za ki zauna. Yana kawo na a zancensa ya fita daga falon nasa, ransa a matuƙar ɓaci. A nan harabar gidan kuma ya ci karo da Minatu, wace shigowar ta kenan. Tana ganin sa ta zube a gabansa, hawaye yana zuba mata cikin kuka sosai. Ta ce, "Dan Allah, dan Annabi, na ci arzikin soyayyar da kake ma Hisham da Nuwaira da Hairana da momi da daɗi, ka rayu da ni. Wallahi na yi nadama da tun da nake a duniya ban taɓa yin irin ta ba. Dan Allah ka bar ni har gobe na ci gaba da amsa sunan matarka ya Ahmad. Ina masifar son ka, ina ƙaunarka. Dan Allah ka fahimce ni, a yanzu duk zan gyara halayena." Ɗago ta yi cikin sanyin jiki ya rungume ta tare da ɗanta ya ce, "Zan rayu da ke Minatu, fata na karki cutar min da Hairana. Ina son ta fiye da kowace ya mace, amma fa kina da damar da zaki iya jan hankali na, ke ma na so ki kamar ta." Murmushi ta yi da ɗago kanta tana kallon sa da cewa, "Ka yi min halacci a soyayya ya Ahmad. Insha Allah ba zan taɓa baka kunya ba, ba zan ƙara yunƙurin cutar da Hairana ba, kuma zan yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen binka, ka so ni fiye da ita." Ya murmushi da cewa a ransa, "Baki san yadda Hairana ta yi nisa a al'amura na bane." A fili ko cewa yi, "Na ji daɗi, fata na ki cika alƙawarin zama da ita lafiya, don idan kika saba hakan makomarki gare ni ba za ta yi miki kyau ba." Yana gama gaya mata hakan ya sake ta da sumbatar yaron nasa ya shige motarsa, ita kuma ta yi sashinta cike da nadama da jin daɗi. Hawaye ya zubo ma Hairana dan akan idanta komai ya faru, dan windon ɗakin nata a buɗe yake. Sam Ahmad ya manta a wajen ya barta, kuma gaskiya Minatu bata san Da ita a wajen ba, ta ji dukkan abin da suke cewa. Hakan ya sa ta goge hawayenta a bayyane ta ce, "Ba zan taɓa baki damar da zaki wani abu wanda zai sa mijina ya so ki fiye da ni ba." Tana faɗin hakan ta hawo mai da kayanta, tana kuma ci gaba da cewa, "Zan zauna har zuwa ranar da zaka raba mana gidan, don ba zan taɓa zuwa gidan momi na barku cikin soyayya ba. Sannan ba boka ba malam, sai na ƙara mallake ka yanda ba za ka taɓa shagalta da ita ba, kai gama kowace mace ma." Da gaske sai da Hisham ya samar ma da Nuwaira da kwanciyar hankali sannan ya samu kanta. Kawai ku yadda sun manne zuciyarsu, sun ba wa soyayya hakkinsa. A wannan rana yawancin dangi suka je suka duba Sadiq, san momi da su Ramlat mantawa suka yi da shi. Sai can da yamma suka tuna da shi. Nan a gidan momi kai mai abinci mai kyau, suka haɗu da momin wacce a yanzu ta samu nutsuwa. Suka je asibitin, a nan suke gaya ma Sadiq ɗin kaf abin da ya faru. Murmushi da godewa Allah. Haka Khadija ma ta ƙara ba wa su Ramlat labarin komai. A nan suka kira Nuwaira suka dinga mata kuka, ta ce su kwantar da hankalinsu, komai ya wuce, don ta samu dangana a ranta. Su ma su kwantar da hankalinsu, in dai yara ne za ta samu fiye da Amir albarkacin manzon Allah. Sai can kusan ƙarfe 9 Ahmad ya koma gida, bai tunanin ganin Hairana ba don ya san halin fitinarta sarai, za ta iya tafiya gidan momin, amma yana yin fakin bayan ya je ya duba Minatu, dama ba ita ce da shi ba yau, Hairana ce. Sai kawai ya yi part ɗinsa, yana ƙoƙarin cire kayansa don shiga wanka sai Hairana ta shigo, sai ya yi mata fuska ganin ba shi da niyyar kula ta, sai kawai ta sha gabansa da cewa ta kama kunnuwan ta bi ta ce, "Na yi nadama daɗin Ummi, na yi nadama my blood, na yi nadama, please ka ji tausayina, ka yafe min, ba zan ƙara ba." Ya ja numfashi da jawo ta jikinsa gabaki ɗaya suka faɗa akan gado ya ce, "Ya zan yi da ke baby?" Ta ce, "Haƙuri my love, Allah ba zan ƙara ba." Ya ce, "To na haƙura, yanzu a ina muka tsaye da zancen?" Ta ce, "Kawai ka fara shirye-shiryen min gidana, don gaskiya ba na son na dinga ganin Anti Minatu, don Allah ka fahimce ni." Ya ce, "Na fahimce ki baby na, zan fara insha Allah. Ina kika baro min yarinya ta?" Ta ce, "Tana can tana bacci. Kar ka damu, na rufe ta da addu'a." Jin hakan ya sa ya hau aika mata da wasu saƙonni. Sadiq dai sati 3 ya ɗauka a cikin asibiti kafin ya warke sarai. Zuwa wannan lokaci kuwa tuni an tsige malamin Hasina, don an yi bincike sosai a kansa, an kuma ci karo da mugayen abubuwan da ya dinga aikatawa a rayuwa. Baba Alhaji kullum aikinsa ba wasu Hisham magungunan tsari. Gaskiya ne Hisham ya fi gama yarda da ƙaunar da Baba Alhaji yake masa. Minatu na lura da ƙannanta tun da yanzu momin nasu bata gidan daɗin su, tana can asibiti tana jinya da har yanzu shiru. Bayan wata 2 daɗin nasu ya samu wata mai son shi a dangi, Baba Alhaji ya aura masa. Ba ƙaramin ciwo kuwa momin nasu ta ji ba. Tsakanin Ramlat da Hairana, Hannatu da Nuwaira, Khadija kuwa ba komai sai ƙarin ƙaunar juna. Bayan shekara 1 ne Hannatu ta haihu bayan bari da ta yi, ta samu ɗanta namiji ya ci sunan daɗin mijinta Amar. Nuwara dai bata samu ciki da wuri ba, dan a yanzu ne ma take da na wata 4. Wannan dai halin da Hisham ya nuna mata a cikin Amir shine yake nuna mata a wannan cikin ma, amma ya yi ƙari dan sosai yake son ya ga ta haife masa. Tare suke yin komai. Gaskiya ne Hisham yana ƙaunar Nuwaira, nan idan ka je gidansu ka ga yadda suke mu'amala nan zaka tabbatar ba ƙaramin so yake mata ba. Kamar yau ranar Lahadi suna kicin suna girki, rabin aikin shine yake yi. Ya kalle ta cikin muradi ya ce, "Wallahi anti na matsi ki haihu, na ga wannan kuma zai zo." Nuwaira ta murmushi da rungume shi ta baya tana cewa, "Ai kafi ni ƙarfin jini, ina ga da wuya na haifo mai kamata." Ya ce, "Kin san Allah addu'a nake miki ki bani yan biyu." Ta ce, "Serious?" Ya ce, "Allah da gaske." Ta ce, "Insha Allah su zan baka, don zan fara taya ka da addu'a tun daga yanzu." Juyowa yi da rungume ta ta gaba ya ce, "Na gode love, ina kuma ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu cikin ƙauna. Da na rasa Anti Nuwaira da na yi babban rashi. Zan kula da ke, don Allah ki riƙe ni amana." Ta ce, "Na fa san kafi ni wayo, kai nake so ka riƙe ni amana." Ta kai ƙarshen zancen da haɗe bakin su. Wata rana, ranar Litinin da misalin ƙarfe 11, Ahmad ya kai Minatu wani gida a jerin unguwannin manya, ya ce mata gidanta ne. Murnar da ta yi ba a magana. Ya gaya mata yewa Hairana ma, nan ya nuna mata katon gidan Hairana, ta yi mai murna ta yi godiya. Duk da dai ta ɗan ji kishin yadda tsarin gidan Hairana yake, amma ganin nata ya zo sak da rabinta, hakan ya wanke zuciyarta.
Haka ya dawo ya ɗauki Hairana, ita ma ya kai ta layin da Hisham yake cikin wani masharufin gida. Ita dai gidan natu ya zo kusa da na Sunuwaira, domin ana ganin gidanta ana ganin na Sunuwaira. Ba ta taɓa kawa gidanta ba ne, shine a yanzu ya ce shine gidan da ya mata. Sai da Hairana ta kusa sumewa don jin farin ciki. Ita ma ya nuna mata gidan Minatu, murna ta yi sosai, musamman da ta ga komai na gidan sabo ne. Don kowace a cikin su sai da ya nemi zaɓinta, amma ba su yi zaton zai yi amfani da hakan ba ne wajen gina musu gidajen nasu. Shi yasa dukansu suna gani suka san zaɓin su ne. Hairana dai murna biyu ce ta yi ram da ita, ga ta kusa da 'yar uwarta, ga shi ba ita ba ganin Minatu. Nuwaira ta fi kowa jin daɗin hakan. Nan ta ce ma Hisham, ashe dama gidan Hairana ne, shine bai taɓa gaya mata ba. Murmushi ya mata da cewa ta mai haƙuri, dama ba zata sun cire mata ita da Hairana. Haka kowace ta je ta kwaso kayanta da gyaran gidan nata. Hairana dai ta cinye Minatu a kayan ɗaki, don yayanta Sabir ya tsaya mata akan abubuwa da dama. Haka Nuwaira ma komai ya zo mata da sauƙi matuƙa. Har yanzu kuma tana tare da Asiya, don Asiya ta auri mai gadin nasu. A nan Ahmad ya fidda musu wani sashi na 'yan aiki, suna dai zaune abin su zaman mutunci da amana. Haka Minatu ta nemi wata 'yar aiki ita ma a gidan nata akwai sashin 'yan aikin. Gaskiya ne Momi tana yin Nuwaira da Hairana, hakan yasa suke jin daɗin mazajen nasu, don su ma suna kyautata mata, don kyautata uwar miji yana taimakawa sosai wajen ɗauke idanta akan surukanta. Haka Ramla tana kyautata ma mamansu, haka Hannatu tana kyautata ta uwar mijin. Yau daren Juma'a da misalin ƙarfe 4:30 naƙuda ta tayar ma Nuwaira. Haka Hisham ya kinkime ta ya kai ta asibitin nasu. Shi ne ya shirya don yi mata komai, shi da wata mataimakiyarsa Hauwa. Nuwaira ta haihu, ta haifi ɗanta namiji ƙatoto, sai kuma ta ƙara wani nishin, sai ga wani ya biyo bayan na farkon. Allah mai iko, mai kowa mai komai, miƙa masa al'amuran ka ga ikonsa a kanka. Duk wata jarabta da za ta same ka, kar ka manta da Allah. Gashi kuna dai gani ya ba wa Hisham 'yan biyu lokacin da bai yi zato ba. Don zai iya rantsewa kan shi dai tun da yake duba Nuwaira bai taba ganin yara biyu a cikin nata ba. Wannan abu ya ƙara wa dangi da 'yan uwa da su kansu ishara. Momi da Daɗi ba ƙaramin murna suka yi ba, sai ka ce su ne farkon jikokinsu. Haka kaf dangi kowa da gaske har cikin ransa ya yi murna da zuwan waɗannan yaran. Ba abin da kuma yarba su da Amir, kamar dai an tsaga kara tsakaninsu da shi. Gaskiya yaran sun zo da kyau yadda ka san yaran Larabawa, ga farin jini da suka samu fiye da Amir. Haka kamar yadda aka yi rububin ganin Amir, kowa son ganin yaran yake yi. Hisham ya rungumi Nuwaira ya ce, "Love, kin gani ko? Kin ga ikon Allah ko? Kin ga yadda Allah yake ikonsa ko? Wannan ya ishe mu ishara. Wallahi ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Lokacin da ya jarabce ka, ka yi addu'a gare shi kawai, ka kuma gode masa, sai ya baka fiye da wanda ka rasa. Ina son ki Nuwaira, please ki bari na ƙara baki wasu yau da yardar Allah." Nuwaira ta waro ido ta ce, "Yau fa na haifo su, me kake cewa ne?" Ƙara rungumar ta yi da cewa, "Har gobe ba za ki daina tsoro ba my aunty, sannan ba za ki daina rashin wayo ba. Inda ni ne ke cewa zan yi, na bari na baka dama, ƙara bani wasu yanzu Hisham. Kina cikin jini my aunty, kin san ba zan iya kula ki ba." Murmushi ta yi da dukan sa a ƙirji tana cewa, "Fata na ka rayu da ni ni kaɗai." Cikin tabbatarwa ya ce, "Zan rayu da ke lovely, don ke ce kaɗai matar Hisham a nan gidan duniya da can gidan aljanna." Ta ce, "Godiya ga Allah mai kowa mai komai." Dangi kam dam suka cika asibitin. Baba Alhaji kamar ya cinye yaran, don kallo ɗaya za ka yi mai kasan sun shiga ransa. Momi ta ɓata rai sosai, ta kalli Hisham ta ce, "Zan ɗauki Nuwaira, wallahi saura ka je ka haɗa ni da Baba Alhaji, ranka sai ya ɓaci." Hisham ya kalli Ahmad da Sadiq da daɗin, don fitar Baba Alhaji kenan ta faɗi hakan, sai ya ga dukkan murmushi suke yi. Maman su Nuwaira ce dai take kallon sa cike da jin daɗin ganin farin cikinsa. Sai ya matsa kusa da Nuwairan ya kai bakinsa kunnen ta ya ce, "Wallahi tallahi anti, idan kika bari Momi ta tafi da ke wankan gida, kin ji na rantse kan ki dawo zan miki kishiya. Kila ki ji ta a gidanki kan ki dawo, ko idan kin dawo ki san da zaman zuwanta. Wallahi anti, har gobe bina suke ina ce musu kin ishe ni, amma idan kin ji kenan." Ya kai ƙarshen zancen nasa da janye fuskata daga kunnen nata saboda rantsuwar da yi. Nan idan Nuwaira ya so kawowa ruwa.
Dama Momi ta san ɓata tunaninta ya shiga yi, don haka ta kalle ta da cewa, "Me yake gaya miki?" Cikin rawar murya ta kalli Momi ta ce, "Cewa yayi zai min kishiya idan na yadda kika ɗauke ni wankan gida." Momi ta galla mai harara ta ce, "Rabu da shi, ƙarya yake yi." Ai Momi bata ankara ba, sai gani kawai ta yi Nuwaira na hawaye da kuka ƙasa ƙasa tana cewa, "Allah Momi zai yi min, dan soyayyar ki da manzon Allah kar ki ɗauke ni." Ta kai ƙarshen zancen da rushewa da kuka. Mai Hisham zai yi in ba dariya ba? Nan ya kwashe da dariya. Ahmad ya murmushi kawai da ficewa daga cikin ɗakin. Murmushi Daddy nasu shi ma yi, mama ma murmushi ta yi da ficewa. Daddy ya ce, "Kwantar da hankalinki, ba ita ba ɗaukar ki Nuwaira, kuma ba shi ba miki kishiya, insha Allah ba mai raba ki da mijinki." Mami ta saki baki kawai tana kallon Hisham da yake ta dariya. Can ta jefe shi da fulo ta ce, "Zan gamu da kai ne ai." Sai kama hannuwansa biyun da cewa, "Sorry my lovely mommy." Kin kula shi ta yi. Wannan yasa direct gidanta aka yi da ita, nan gidan ya zama kamar gidan biki. A nan aka yi komai. Ranar suna yara suka ci sunan Baba Alhaji da daddyn su Hisham, wato sun ƙara yi musu takwarori. Aiko ba ƙaramin jin daɗi suka ji ba. Komai ya daidai dan mai jego ta samu alkhairai masu yawan gaske, don gidajen TV da na rediyo, don hada Kakaki 24 ma kaf ba inda ba su watsa zuwan wannan yaran ba. Sai dai mu ce Allah ya raya yan biyu waɗanda ake kiransu da Amir da Amar. Minatu a dai tsorace ta je sunan haka kawai. Nuwaira kuma ta ji ba ta jin komai a ranta dangane da ita, don ta kula ta ba laifi. Haka ta ji daɗin kyautar da ta kai mata. Momin su Minatu dai jiki ya ƙi daɗi don har an dawo da ita gida, amma sam zuciyarta ba nadama a cikinta. Minatun dai ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta na son ganin ta canza, amma ta ƙi kula ta, shi yasa ta bar ta. In dai duniya ce ai makaranta ce a gare ta. Bayan wasu lokuta masu tsawo, Hairana ta ƙara haihuwa, ta samu namiji. Yaron ya zo da kyan ubansa sak. Haka bata zata ba, bata yi tsammani ba, Ahmad ya saka ma yaron suna Aufan. Sanda gaban Hairana ya faɗi, dan ita sam ta ma manta da wani Aufan. Minatu ma ta ƙara haihuwa, ta haifi mace, yarinyar ta ci sunan kakarsu. Haka Ramlat ma da Hannatu su ma duk sun ƙara haihuwa. Nuwaira ce ƙarshen su, ta haifo yarta mace mai kama da ita sak. Hakan ne ma Hisham daɗi, ba kunya ya saka sunan momin su, ya ce idan ta ƙara haihuwa a gaba ya saka sunan mama da baba, dan zai ƙara mata addu'a ne ta ba su wasu biyun, mace da namiji. Bata damu ba, dan murmushi kawai ta mai. "Assalamu alaikum lovely my auntie, my blood, my sweetheart. Barka da dawowa abban Amar, baban Amir, daddyn mami." Nuwaira ta ba ma Hisham amsa da faɗin hakan, tana mai rungumarsa, amma ta kasa tsayawa a iyaka rungumar. Mai sauraro, kai nake so ka je ka gano da mai ta bige da aikatawa bayan rungumar tasa. Sai Nuwaira ta ce, "To gaya min yau kuma da wace tsarabar ka zo min da shi?" Hisham ya murmushi da cewa, "Wasu littafai masu daɗi na ka miki, masu ɗauke da labarin wasu ma'aurata, amma sai dai mijin ya yi kama da mijinki." Ta ce, "Eh to, ka san dai an ce son ka ya fi son wani ko? Ban yadda mijin wata ya fi nawa ba." Ya ce, "Idan ko haka ne, ki bi ta a hankali kawai." Ta ce, "Na bi ta, my dear." Ya ce, "Na biya muku aikin haji dukkanku, ke Hannatu, Hairana, Anti Ramlat, Khadija, Minatu da iyayenmu, banda Momi ta ce za ta tsaya kula da yara don ta je, Allah dai ya karɓa. Ya Ahmad kuma duk ya biya mana mu mazan. Idan muka dawo zan dora ki akan business, my aunty." Ƙara rungumar Sanuwayar ta yi cikin matuƙar so da ƙauna, ta hauyi masa godiya. Ya ce, "Aunty, idan har zaki kyautata min, ba abin da ba zan miki ba. Ga duk ma matar da take bin mijinta ba zai ji ƙyashin yi mata komai ba, sai dai idan Allah ya haɗa ta da mugun miji, ko hakan yana cikin ƙaddararta." Nuwaira ta ce, "Haka ne love, ni dai ina son ka." Murmushi ya ƙare mata da cewa, "Zo ki ga wani abu." Cikin kulawa, cikin ladabi ta bi shi wajen shakatawar gidan nasu. Suka zuba wa yaran su ido kamar yaran Larabawa, sai wasa suke abin gwanin ban sha'awa saboda tsabar kyau. Nuwaira ta ce, ba su daɗe da dawowa daga makaranta ba. Hisham ya kalle ta a shagwabe ya ce, "Anti, wallahi sun yi min kaɗan. Ni ina miki komai amma ke baki min ƙoƙari. Zan fa fara haɗa ki da Allah fa." Jan numfashi ta yi da cewa, "Ni fa ba abin da nake sha, wallahi daga Allah ne." Ya ce, "Na sani komai daga Allah ne, amma ki dinga dagewa." Ta ce, "To yanzu me kake nufi?" Ya ce, "Love nake nufi, dan daga nan ne ake samun su." Murmushi ta yi da shan gabansa cike da muradi ta ce, "To a kafta, alhamdulillah, alhamdulillah," in ji Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Ni ma na ce alhamdulillah, dan anan ne muka ɗisa aya a wanda littafi na Ya Faru a Kaina. Sai kuma ku biyo mu cikin wani sabon littafin insha Allahu. A yi sauraro lafiya. Ni ce taku a koda yaushe, Hadiza Jinta.
Muradin zuciya.
Ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri na muradin zuciya, shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafi. Ga shiri na muradin.